To alhamdulillah jama'a, a cikin kwana 4 kaɗai, a cikin kwana 4 kaɗai an ga jiragen cargo na dakon kaya na ƙasar China suna sauka. A kwana 4 kaɗai an ga jirage sama da ƙwaya 50 suna zuwa suna sauke makamai a Jamhuriyar Musulunci. Kuma har yanzu makaman nan ba a san wane kalan makamai ba ne, duk da Jamhuriyar Musulunci ta fito da ƙwaya ɗaya, wato wasu kaɗan daga ciki, amma har yanzu jiragen nan suna jigila, suna kaiwa da kawowa. Wannan muna muku maganar cargo ne, banda ta sama, banda jirage, wato banda jiragen ruwa. Banda jiragen ruwa suna nan suna sintiri, ana ta loda wa Jamhuriyar Musulunci makamai, ana ta loda mata, wanda tun China tana ɓoye-ɓoye, tun Trump suna wasu wasan cewa akwai China babu China, akwai China babu China. To fa cikin ikon Allah a yanzu lokacin shigowar China yayi, kuma China ta fito ta nuna duniyan kai tsaye ita take taimaka Jamhuriyar Musulunci. Yau kwana 4 jirage suna safa da marwa tsakanin China da Jamhuriyar Musulunci, wannan banda jiragen yaƙi, kuma a gaban duniya, a gaban makiyan, a gaban ƙasar American, kuma tana kallon China, China tana kallon American, kuma ta kasa cewa komai. Wannan abin da yake faruwa kenan a yanzu. Ina masu cewa za a yi sulhu? Ina masu cewa sulhu ya ƙare? Ina mai cewa maganar sulhu ya ƙare ta ku daina? Maganar yaƙi ya ƙare ku daina. Ku tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci fa ba za a yi sulhu da ita ba a daidai lokacin da akwai ƙasar da take zaluntar waɗanda ba su je ba su gani ba, take kai hari gidaje, take koran mutane, take kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kuna tunanin cewa Jamhuriyar Musulunci za ta zuba ido, za ta zuba ido ta kalla, bayan sun can cewa a duk duniyar Musulunci, a duk duniyar ƙasashen musulmai na duniya, babu ƙasashen da American suke tsoro, babu ƙasashen da ƙasar mamaya take tsoro, babu ƙasar da ta isa ta nuna mata hannu ita ma ta nuna mata in ba Jamhuriyar Musulunci ba. Idan za a markaɗe ƙasashen da ƙasar mamaya take zalunta, ƙasashen da ƙasar America take zalunta, idan za a markaɗe su a maida su gari lokaci ɗaya, na rantse da girman Allah duk wa'annan ƙasashen ba za su iya cewa ƙala ba. Asali ma idan an nemi taimako su za su taimaka. To duk duniya ƙasar Jamhuriyar Musulunci ce kaɗai. Kuma duk duniya babu wata ƙasa, ƙasar musulmi ɗaya wacce ta kai ta kawo wacce ke taimaka Jamhuriyar Musulunci, babu ita. Ku duba duk tsawon lokacin faɗan da aka dinga yi, ba mu ga ƙasar China ba, ba mu ga ƙasar Rasha ba, amma a yanzu daidai lokacin da bayanan sirri yake shigo, yake shirin fitowa, ana mugu mugun shiri, kowanne yana mugu mugun shirin sa fa, a daidai wannan lokacin ita kuma Jamhuriyar Musulunci take shigo da makamai, take shigo ba wai dan ba ta da makamai ba, ba kuma wai dan ba ta da missile missile ba, ba kuma wai dan ba ta da abin da za ta kare ba. Akwai makaman da yanzu ne za a yi testing ɗinsu. China ta jibge su, bata taɓa gwada su ba, babu wani faɗa da ta taɓa taimakawa, babu. To amma a yanzu fa, a yanzu akwai makaman da zamu iya cewa ba ma Jamhuriyar Musuluncin ma ba ma siya ta yi ba, kawai za a bada ne domin a gwada a ƙarfin aikin su. Kuma duk duniya babu wanda ya san kalan, ba wanda ya san aikin makaman nan. Ko ita China ta kera su ne, ba za ta tabbatar da aikin su ba sai yanzu ne idan wannan gurmutsin, wannan guguwar da take niyyar tashi na ƙoƙarin kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa, to yanzu ne za a ɗan taimaka wa China a ɗan gwada mata makamanta wanda ta kera ba ta gwada su ba. Kuma ƙasar Amerika take kallo. Yanzu abin da yake faruwa kenan. Kuma Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ta canja abubuwanta, wato abubuwan kariyanta da abubuwan sararin samaniyanta. Tana nan tana kuma inganta tauraron ɗan adam ɗinta, kullum sai ta jefa, kullum sai ta jefa. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su ga baki ɗaya. Mu dai burinmu ga 'yan uwa musulmai, ga masu son gaskiya, ga masu son adalci, kar ku sake kuma kar ku tsaya, addu'an nan a ci gaba da yi. Allah ya ba mai nasara sa'a, Allah ya ba mai gaskiya gaskiya, Allah ya kaskantar da azzalimi.
CIA da Mossad suna nan suna bibiyan sabon Supreme Leader na ƙasar Iran, Sayyid Mujtaba Khamenei, saboda yadda za su yi su gano inda yake, su kai mishi hari su kashe shi. Sun yi sun yi su gano inda yake amma sun gagara, saboda wannan karon inda aka aje shi, mutane da yawa, manyan-manyan mutane a ƙasar Iran ma ba su san inda yake ba, saboda ana so a ɓoye shi ne saboda Mossad agents. Western Intelligence suka ce yadda suke recruiting ɗin informant, wato mutane masu leƙen asiri, wurin ba su bayanan inda location shugabannin ƙasar Iran suke, musamman inda Sayyid Mujtaba Khamenei yake, suka ce yanzu ba sa samun reliable, suna ba sa samun mutanen da za su sama musu bayanan sirri, saboda tsaron da aka sa a ƙasar Iran ya yi yawa. Akwai strict security wanda bayan da za a yi ka gano Kamar yadda da suke samun bayanan sirri, suke recruiting ɗin mutanen ƙasan Iran wanda suke amfani da su, suke ba su kuɗi je su samu su bayanan sirri. According to former Mossad director, that is divisional director Igara Rami, ya ce yadda suke samun bayanan sirri da suke amfani da mutane, suke samun intelligence report daga mutane wanda suke recruiting a da, amma yanzu ba sa iya samu saboda ƙasan Iran sun sa tsatsauran tsaro, wato sun sa tsaro very tight wanda zai wahala ka samu irin wannan bayanan sirri. Abin da ƙasan Isra'ila da Amerika suka so su yi wa Iran a lokacin jana'izan Ayatollah Ali Khamenei shine, kafin jana'izan shi sun ta maganan cewa sabon supreme leader na ƙasan Iran, Sayyid Mujtaba Khamenei, ɗan daudu ne, gay ne, bai da lafiya, a sun ce ma an kai mishi hari kafansa ɗaya ya fita, suna iran shi kaza, ba irin yadda ba su yi describing. Abin da suke so su yi shine wani dabara ne suke amfani da shi. Watan suna ta magana akan shi cewa shi gay ne, shi ɗan daudu ne, a'a, shi an kai mishi hari ma kafansa ɗaya ya fita, kaza da kaza, ko kuma ya mutu. Abin da suke so shine ya fito fili ya karyata wannan magana, ya yi maganan cewa yana raye, sai su yi tracking ɗin inda yake, sai su je su kashe shi. To amma da yake ƙasan Iran yanzu sun fahimci Amerika da Isra'ila yadda suke yaƙi, suna amfani da ƙwaƙwalwa, suna amfani da hankalin mutane ne wurin nasara a kanku. Za su yi amfani da psychological war suke amfani da shi wurin nasara a kanku. Za su yi muku magana, ku da kanku za ku ba da ansa, kuma sai su samu abin da suke so. Kamar yadda na gaya muku cewa suna ta zargin shi cewa shi ɗan daudu ne, shi ɗan daudu ne, sannan kuma an kai mishi hari kafansa ɗaya ya fita, ko kuma an kashe shi, sai ya fito ya yi bayani. Yana bayani sai a yi tracking ɗin shi. Idan an yi tracking ɗin shi, za a yi saurin kashe shi. To amma da yake sun fahimci intelligence unit na ƙasan Iran, sun fahimci yadda suke, har yanzu bai fito ya yi magana ba, bai ce komai. Ko ya yi magana ma, ba shi yake fitowa ya yi magana ba, a'a, sai ka ji wani ya yi magana on his behalf. Amma ya fito ya yi magana, baya magana. Saboda me? CIA da Mossad agent suna binciken shi saboda suna so su yi tracking ɗin inda yake. Sun ta bibiyan jana'izan shi, jana'izan da aka yi na Ayatollah Ali Khamenei, saboda su gane cewa zai zo jana'izan, saboda su yi tracking ɗin inda yake, su ringa bibiyansa. To amma bai je ba, ya ƙi zuwa. For security reason ne ya ƙi zuwa, ba wai tsoro ba, tsaro ba don tsoro ba, saboda tsaro ne. So shi yasa ya ƙi zuwa, saboda ƙasan America suna bibiyan shi, Mossad agents suna bibiyan shi, Western Intelligence suna bibiyan shi. Shi yasa kwanaki, idan kuka iya tunawa, ƙasan Iran sun kama jakadan, diplomat na ofis ɗin embassy na France da ke Tehran. Sun kama wani diplomat guda ɗaya saboda sun same shi da wani ƙoƙarin samun wani bayani ya tura wa Western Intelligence. Suka kama shi, suka tsare shi, suka mishi tambayoyi. Sun ɗauki lokaci kafin su sake shi. Har ƙasan Faransa suka nemi cewa idan ba su sake shi ba, wani abu zai faru. An ɗauki lokaci ana mishi bincike, aka mishi bincike kafin a sake shi. Sannan kuma jiya ƙasan Iran sun yanke hukunci wa mutane guda biyu wanda suka ba da bayanan sirri wa ƙasan Isra'ila. An kashe su, an rataye su, saboda an confirming cewa sun tura wani sensitive information saboda kuɗin da aka tura musu. Allah ya samu dace.